Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Shugaban ƙasar Najeriya Buhari ya gana da manyan sabbin hafsoshin tsaron Najeriya tare da umartarsu da su yi aiki tuƙuru don fitar da ƙasar daga halin da take ciki. Rundunar 'yan sanda ta bayyana kama mutane takwas mabiya mazhabar Shi'a a Abuja. 'Yan bindiga sun sace mutane shida a jihar Niger. An tura sojoji mata kan babban hanyar Kaduna zuwa Abuja don tabbatar da tsaro. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 15 ga watan Jumada Akir shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Janairu shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da sabbin hafsoshin tsaron Najeriya a fadarsa da ke Abuja. Kwana guda bayan naɗa su a matsayin sabbin manyan hafsoshin tsaro a Najeriya, Shugaba Buhari ya gana da su a jiya tare da buƙatar aiki cikin gaggawa don fitar da ƙasar daga halin da take ciki. A yayin ganawar tasu, Shugaba Buhari ya hori manyan hafsoshin sojin ƙasar da su yi aiki tuƙuru don fitar da ƙasar daga halin da take ciki na matsalar tsaro a ƙasar. Ya ce ƙasar tana cikin halin ta ɓaci kuma ana zaton ɗaukin gaggawa daga gare su. Shugaba ya buƙaci sabbin hafsoshin da su kasance masu kishin ƙasa tare da tausayin na ƙasa da su wajen gudanar da adalci a tsakanin su. Sannan ya taya su murna tare da addu'ar don samun nasara akan aikinsu. Manyan sabbin hafsoshin tsaron sun halarci fadar shugaban ƙasar ne a Abuja ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro a Najeriya, Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya, a jiya Laraba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da dokar ɗaurin watanni 6 ga mutanen da suka ƙi saka takunkumi a Najeriya. Shugaba Buhari ya saka hannu akan dokar da za a hukunta masu bijirewa bin dokokin kaucewa kamuwa da cutar corona a ƙasar. Cikin dokokin akwai ɗaurin watanni 6 ga mutanen da ba sa saka takunkumin rufe baki da hanci. Shugaban kwamitin yaƙi da cutuka, wato cutar corona, wanda fadar shugaban ƙasa ta kafa, Boss Mustapha ne ya bayyana hakan a Abuja. Ya ce an samar da dokar ne ganin yadda ake karya ƙa'idar da masana suka bayar don kaucewa kamuwa da cutar. Dokar za ta yi aiki ne ga mutanen da suka bijirewa saka takunkumin rufe baki da hanci, sai waɗanda suke ƙin wanke hannu da kuma ƙin bayar da tazara, da sai kuma wato mutanen da suke ƙin shafa man kashe ƙwayoyin cutuka. Wasu 'yan bindiga sun sace mutane shida tare da kashe guda a ƙauyen Abu da ke ƙaramar hukumar Lafai a jihar Naija. 'Yan bindigan sun shiga ƙauyen ne a ranar Talata, sannan suka buɗe wuta, daga bisani kuma suka yi awon gaba da mutane shida. Wani mazaunin ƙauyen ya shaida wa jaridar Daily Trust cewar 'yan bindigar sun shiga ƙauyen ne da misalin ƙarfe 1 na rana na dare. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar da suka shiga garin suna da yawa, sannan suna ɗauke da makamai a tare da su. Yayin da muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, ba mu ji ta bakinsa ba har zuwa lokacin da muke kammala wannan rahoto. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinka a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, Assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da Da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ku Matso Mu Tattauna, wanda muke kawo muku shi kai tsaye, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood, wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni, za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a babban birnin tarayya Abuja ta ce sun kama mabiya mazhabar Shi'a guda takwas yayin wata zanga-zanga da suka gudanar a Abuja. Kakakin 'yan sanda a babban birnin tarayya Abuja, ASP Maryam Yusuf, ce ta bayyana hakan. Ta ce an kama su ne a yayin da suka kai wa mutane hari tare da lalata dukiyoyinsu. Mabiya mazhabar Shi'a sun gudanar da wata zanga-zanga ne a ranar Talatar da ta gabata. Sai dai jami'an 'yan sanda sun daƙile zanga-zangar ta hanyar harba hayaƙi mai saka hawaye da kuma harbin bindiga. Mabiya Shi'a sun ce mutum guda ya mutu a yayin zanga-zangar, yayin da wasu da dama suka jikkata. Sun gudanar da zanga-zangar ne domin sakin shugabansu Ibrahim Zakzaky tare da matarsa, wadda kotu ta ba da umarnin sakinta bayan gwajin cuta da ya nuna tana ɗauke da cutar corona. Al'amarin da gwamnatin ta musanta. Kakakin 'yan sandan jihar Abuja, ASP Maryam Yusuf, ta ce zanga-zangar da suka gudanar ta tayar da hankali, kuma za su gurfanar da waɗanda aka kama a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce sojoji 100 sun isa jihar domin yaƙi da masu garkuwa da mutane da fashi da makami akan titin Kaduna zuwa Abuja. Gwamnatin jihar ce ta sanar da hakan a jiya Laraba tare da wato gwamnatin jihar ce ta sanar da hakan. Ta ce ta karɓi rukunin farko cikin uku na sojoji mata da aka aike da su don tabbatar da tsaro a kan titin Kaduna zuwa Abuja. Gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i ne ya karɓi ayarin sojojin mata su 100 waɗanda aka kwaso daga runduna ta ɗaya da ke Kaduna. Sauran dakarun sojojin mata su 200 suna kan hanya domin zuwa tabbatar da tsaro a tsakanin hanyar Kaduna zuwa Abuja. A jiya Laraba ne rundunar sojin ta sanar da aike da dakarun ta mata su 300 don magance matsalar 'yan bindiga da garkuwa da mutane a hanyar. Gwamnatin ta sha alwashin bayar da goyon baya ga dukkanin sojojin don magance matsalar tsaro da ta addabi titin Kaduna zuwa Abuja. Akalla mutane 22 ne suka mutu a sanadin cutar corona bayan alƙaluman da aka tattara. Sannan an samu mutane 1,089 waɗanda suka warke a Najeriya jiya Laraba. Cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ce ta wato ta ce wannan karo ne na biyu da aka samu mafi yawa daga cikin mutanen da cutar ta hallaka a awanni 24. A jiya Laraba cibiyar ta ce mutane 1,861 ne suka kamu da cutar a wasu jihohin ƙasar, kuma hakan ce ta sa adadin waɗanda suka taɓa kamuwa da cutar suka kai mutane 126,160. Daga cikin mutanen da suka kamu akwai mutane 100,365 waɗanda suka warke daga cutar, sai mutane 1,544 waɗanda cutar ta yi ajali. Jihohin da aka samu masu cutar a jiya Laraba akwai Ebonyi, Abia, Ogun, Katsina, Osun, Bayelsa, sai jihar Nasarawa. Sauran su ne jihar Enugu, Imo, Edo, Kano, Kwara, Plateau, Borno, Delta da kuma jihar Bauchi.
Sannan an samu masu cutar a jihohin Kaduna, Oyo, Rivers, Zamfara, Jigawa, sai babban birnin tarayya Abuja da jihar Legas, wadda ke da adadi mafi yawa na waɗanda suka kamu da cutar har mutane 773. A halin yanzu dai sama da mutane 20,000 ne ke killace a cibiyar killace mutane masu cutar corona a sassa daban-daban na Najeriya. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da ɗalibi mai sanin makamar aiki Yahaya Bala Fage, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.